أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء، ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا قيل لهم وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
إذا لقوا الذين
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Ubangiji maɗaukin sarki yana ci gaba da ba da bayanai game da sifofin munafukai. Allah subhanahu wataala ya ce wa idza qila lahum, idan aka ce masu aminu kama amanan nasu, ku yi imani kamar yanda sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam suka yi imani. Qalu, sai su ce anu'minu, yanzu za mu yi imani kama amana sufaha'u, kamar yanda wawaye waɗanda suke ba san komi ba suka yi imani. Ma'adallah, wai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne suke sifanta da wannan mummunan sifa. Sai su ce anu'minu, muna yin imani kama amana sufaha'u, kamar yanda waɗancan masu wauta suka yi. La naf'alu ka fi'ilihim, ma'ana ai ba za mu yi yadda suka yi ba. Ala, Ubangiji subhanahu ta'ala ya ce bari ku ji, innahum humus sufaha'u, lalle su ne wawayen dai, su ne wawaye din, ba sahabban Annabi, su ne munafukan, su ne wawaye, walakin la ya'lamun, sai dai ba su sani bane ba. Wa idza laqul ladina amanu, sannan daga sifofin su munafukai, duk sanda suka haɗu da masu imani, qalu, sai su ce masu amanna, ai muna tare, ana tare, mu ma mun yi imani. Wa idza khalaw minhum, amma idan suka rabu da masu imani, wa raja'u ila shayatinihim, suka koma zuwa ga shugabanninsu na kafurci da munafunci, qalu, sai su ce kafuran inna ma'akum, ku dai muke tare da ku, tarewa ta gaskiya. Lamma laqawul mu'minina, shehu yace sanda suka gamu da mu'minai, qalu, sai su ce amanna, mun imani, bisigatil fi'li, da siga ta fi'ili, domin amanna fi'ili ne madi, mun yi imani, mun riga mun yi imani. Hadha akhaffu ta'biran, shehu yace to lafazin wato mun yi imani da siga ta fi'ili shine mahi sauƙin bayani. Amma walan ma raja'u ila shayatinihim, in suka koma wajen shaidanunsu, ma'ana shugabanninsu na kafirci, qalu, sai su ce inna ma'akum, muna tare. Kaga a cikin imani, a cikin komai muna tare kenan. An fahimci ma'ana. Don haka lafazin cewa inna ma'akum ya fi ƙarfi bisa ga cewa amanna.
Dan kila amanna kawai ku je mun yi, ko da ko ba a tare misali, amma cewa inna ma'akum fa, komi ana tare, duk abin da za ku yi ana muna tare. To shine ma'ana. To shine Shehu ya sake fidda mana da wannan hakika. Shehu ya ce cewa amanna a yi amfani da siga ta fi'ili shine a khaffu ta'biran, mahi sauƙin bayani, wanda yana yawa ya zan haka ne, yana yawa zan ba haka ba ne. Amma cewa inna ma'akum, kaga sai da suka zo da harfu, suka zo da wato harfu ta'kidi, inna haƙiƙa ma'akum, muna tare da ku. Can ko ba su ce inna ba, kawai sun ce amanna. To shine Shehu yake fidda mu da wannan bayani. Lamma laqawul mu'minina qalu amanna bi sigatil fi'li, hadha akhaffu ta'biran. Wa lamma raja'u ila shayatinihim, amma in suka koma zuwa ga waɗancan kafurai, qalu, sai su ce inna, haƙiƙa mu, ma'akum, muna tare da ku, bi sigatil ismi, da siga ta me? Ta ismi, domin inna ismi damiri ne, ismi ne, ka gani, bi sigatil ismi wa ta'kidi, da kuma ta'kidi. Inna ma nahnu mustahzi'un, kawai mu muna musu wasa ne, muna musu izgili ne, muna izgili ne bihim, da su, bi izharil imani, ta bayyanar da imanin da muke yi a baki. Sai Allah subhanahu wataala ya ce Allahu yastahzi'u bihim, Allah madaukakin sarki yana maida musu da izgilin su, yana musu sakamako ko zai musu sakamako akan izgilin su. Yujazihim, Allah madaukakin sarki zai saka musu bistihza'ihim, da izgilin da suke yi. Wannan nan wurin da ire-iren shi shine malaman balaga suke ce ma al-mushakala, kamar yadda aka sha bayani. Al-mushakalatu, wata mushakala. Menene mushakala? Ma'anar mushakala shine an tattafi kalimatani fil lafzi wa yakhtalifa fil ma'ana. Kalmoma biyu su zama iri ɗaya a lafazi, amma a ma'ana su saba. To shi ake mushakala. Kalmomi iri guda, a lafazi iri guda ne, amma a ma'ana sun saba. To kaga nan sun ce inna ma nahnu mustahzi'un, izgili muke yi. Sai Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim. Kaga sun ce istihza'i suke yi, Allah ya ce shi ma yana musu istihza'i. Kaga lafazin ya zama iri ɗaya, duk an ambace shi da sunan me? Al-istihza. To amma ma'anar iri ɗaya ce. Allah yana izgili? Ko alama bai dace da haƙƙin Allah ba a ce yana izgili. Kaga lafazin ne yayi daidai, amma ma'anar ta saba. Lafazin su na farko na istihza'i shine haƙiƙanin izgilin, amma lafazi na biyu na haƙƙin Ubangiji sakayya izgilin ce. Da kaga in mutum ya yi mummunan aiki, aka saka mishi da sakamakon mummunan aikin shi, wani yan mai shi ya yi makan shi. Yawwa, to ashe kaga nan da aka ce Allahu yastahzi'u bihim, Allah bai izgili, sai dai Allah na saka musu da me? Sakamakon izgilin su. To wannan shi ake ce mushakala. Su sun ce inna ma nahnu mustahzi'un, sun zo lafazin istihza'i, Ubangiji ma ya ce Allahu yastahzi'u. Wannan shi ake ce mushakala. Da irin inda Allah subhanahu wataala yake cewa innahum yakiduna kaidan wa akidu kaida. Hakika su kafurai suna mugun shiri, suna mugun makirci, wa akidu, nima ina maida musu da makircinsu. Kaga yakiduna akidu, kaga a lafazi duk iri ɗaya ne, amma a ma'ana sun saba. Allah bai mugun shiri, Allah bai mugun abu. Kaga wannan ne shi ake mushakala. Irin su wa makaru wa makar Allah, sun yi makirci, Allah ya yi me? Ya maida musu da sakamakon makircin su. Kaga Allah yana makirci? Bai dace da haƙƙin Allah ba. Ai dattijon ungoku na kirki ko ba shine mahaifinka ba, za ka siffanta shi da makirci ba, balantana Rabbul Izzati wal Jalali. Amma ga kuma Qur'ani ya ce wa makaru wa makar Allah, sun yi makirci, Allah ya yi me? Ya saka musu da makircin su. Kaga ba a cewa Allah ya makirci shi ma. Wa yamkuruna wa yamkurullah, suna mugun shiri, suna mugun abu, Allah yana me? Mayan musu da mugun abun su. Juriya. To in ya zanto cewa da an yi ma Allah maza maza Allah ya rama, ya sa kaga Allah yana jinkirtawa, shine waya mudduhum, Allah yana jinkirta musu, ya amahuna, suna kai komo, fi tughyanihim, a cikin ƙetare iyakarsu da kafurcinsu. Ulaika alladhina ishtaraw ad-dalala.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين.
Ubangiji madaukakin sarki ya ci gaba da cewa ula'ika, waɗancan kafurai da munafukai, alladhina ishtaraw dalalata, su ne waɗanda suka saye ɓata, bil huda, suka bayar da shiriya. Kaga iyaka hasara kenan, suka musayi ɓata suka ba da shiriya. Menene shiriya? Ga manzon Allah sallallahu alaihi a cikin su, ga alqur'ani a cikin su, amma sun zaɓi ɓata, sun zaɓi kafirci. Kaga sun sayar da shiriya, sun miƙa shiriya, sun an ba su ɓata kenan. Shine istabdaluha, sun musayar da shiriya bihi da ɓata. Fama rabihat tijaratuhum. To in kana neman wanda ya hasara bai yi riba ba a cinikin shi, su ne. Sai Allah subhanahu wataala ya ce fama rabihat tijaratuhum, wannan kasuwanci nasu bai yi riba ba. A ce mutum ya miƙa daidai ya karɓi rashin daidai, mutum ya miƙa shiriya ya karɓi ɓata, mutum ya miƙa gaskiya ya karɓi ƙarya, mutum ya karɓi daidai ya karɓi lalaci, ya miƙa daidai ya amshi lalaci. An yi kasuwanci ya yi riba? Sai Allah ya ce fama rabihat tijaratuhum, wannan kasuwanci nasu, wannan sai da sayarwa nasu bai riba ba. Ma rabihu, ba su yi riba ba, fi tijaratihim, a cikin kasuwancinsu. Bal a'a, khasiru, khasara ma suka yi, limasirihim, domin makomarsu ilan nari, ya zuwa wuta ne. Ba ma uwa ba su ba maganar wai hasarar riba ba, ba maganar hasarar kuɗi ba, rayukansu ma sun rasa, domin 'yan wuta ne, sun rasa rayukansu. Shine bal khasiru, sun yi mummunan khasara, limasirihim, domin makomarsu ilan nari, ya zuwa wuta ce, almu'abbadati alaihim, wadda aka sanya ta zama har abada a kansu. Allah ta'ala ya kare mu. Wa ma kanu muhtadin, sannan ba su kasance shiryayyu ba, fi ma fa'alu, cikin abin da suka yi. Fadaraballahu mathalan, to sai Allah subhanahu ta'ala sai ya ba da misali lil munafiqina, na munafuqai. Wa darabal mathala, wa darabul mathali, buga sanya misali, ashaddu tawdihan, shine mafi tsananin bayani, lil ibadati, ga saƙon da ake son isarwa. Duk saƙon ana son a isar da shi, ba hanya mahi saurin a gane abin da kake son ka yi bayani irin ka yi me? Ka ba da misali. Ta yadda za a gane sai ka ba da misali. To shine shehu yake gaya mana, ya ce wa darabul mathali, ba da misali, ashaddu tawdihan, shine mafi tsananin bayani, lil ibadati, ga saƙon da ake son isarwa. Li'annahu, domin shi, yumathalu al-ghaibu bil hadiri, ana ba da misalin abin da bai nan ne da abin da annan. Don me? Don a gane wanda bai nan din. Wani abin da bai nan bai nan bale a gane shi, amma aka sifanta shi da wani abin da annan, kaga za a yi saurin gane wancan din da ba nan. Ina fata an fahimci abin da shehu yake nufi. To shine yake magana, ya ce wal ma'anawiyu, sannan ana ba da misalin abin da an na ma'ana ne ba a gan shi ba, bil hissi, da abin da ake iya gani. Sai a baka misali da abin da ka gani don ya baka misalin abin da baka gani ba. An koda ko ba irin su ɗai ba, koda ba irin su ɗai ba. To amma ana son ka fahimci saƙon yadda ya kamata, sai a ba da misali. To shine Allah zai ba da misalin munafukai, ya ce mathaluhum, ko kun san misalin munafukai? Misalin munafukai ɗin nan, fi nifaqihim, a cikin munafincin su, kama mathalil ladhi istawqada naran, kamar misalin wani mutum ne wanda ya haɗa makamashi, ya haɗa itatuwa, istauqada, sai ya rura naran wuta, ya haɗa itace ya kunna wuta, fi zulmatin, a cikin duhu. Falamma adaa'at ma hawlahu, sanda ya kunna wuta, ya hasa wuta a cikin duhu ɗin nan, me zai faru? Ba haske duk wurin zai haske ba gaba ɗaya? To da ya hura wuta ɗin nan, falamma adaa'at ma hawlahu, lokacin da duk kewaye da shi ɗin nan gaba ɗaya ya haskaka, fa absara, ya ga daman shi, ya ga hagun shi, ya ga gaban shi, ya ga bayan shi. Ba ya samu aminci ba kenan? Ba wani abun da zai lallabo ya me Ya cutar da shi, ya ko ya halakar da shi, tun daga shi dukkan sasanin shi gaba ɗaya sun yi me? Sun haske. An fahimci ma'ana. To wasta da fa'a ya samu tunkuɗe duk wata cutarwa, duk wani sharri ya samu tunkuɗe shi, saboda ba za a hasali ma mugu barin wuni zai yi, dan duk mugu bai son me? Haske. Kaga ya samu tunkuɗe duk wani abun ƙi. Wa amina, kuma ya amintu mimma ya khafuhu, daga abin da yake tsoro. Kaga yana nan cikin me? Natsuwa da kwanciyar hankali da wannan haske da ya me na wutar da ya kunna. To suna yana cikin wannan natsuwar, zahaba Allahu bi nurihim, sai Allah ya kyafce wutar, sai ta mutu dip. An fahimci ma'ana. Shine zahaba Allahu bi nurihim, sai Allah ya kyafce hasken, atfa'ahu, sai Allah ya kashe wutar. Lam yaqul bi narihim, sai Allah bai ce bi narihim ba. Alhali an ce an kai kamar zalil ladhi istawqada naron, an ka ce ba nuran ba. To ai kaga da aka ce zahaballahu, sai a ce me? Binarihim, tunda wuta ce suka kunna. Amma sai Allah bai ce zahaballahu binarihim ba, sai ya ce zahaballahu bi nurihim, sai Allah ya tafiyar da hasken su. Li'anna al-maqsuda bi iqadin nari, domin menene ma'ana ko manuwar hura wuta? Shin wutar ko haske? Haske ne manuwar ko? Ai manuwar hura wuta a cikin duhu a ga haske. To shi yasa sai Allah ya faɗi manuwar tasu. Manufar menene? Haske ne manufar, ba wutar ba. To shi yasa sai Allah ya ce zahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum, sai Allah ya shine ai li'anna al-maqsuda bi iqadin nari huwa wujudun nuri, shine samuwar haske. Zahaba Allahu bi nurihim, to sai Allah ya tafiyar da hasken, a tafa'ahu, sai Allah ya kashe hasken, wa tarakahum, sai Allah ya basu fi zulumatin, a cikin duhu, la yubsirun, ba su ganin ko ina, ba su ganin gaban su, ba su ganin bayan su, daman su, hagun su, ba su ganin ko ina. Mutahayyirina an tariqi, kuma suna kan tafiya. Kaga daga nan sai me? Allah ya sauke, ko mota ake share gudu saman kwalta, an zo tsakiyar gada sai hotelan motar ta kyafce. To me labari? Ba kyau ko? Labarin ba kyau ai. Kuma wata hikima ta Ubangiji da ya bada wannan misali, sanda mutum yana cikin haske, hasken ya kyafce, sannan ya fi ganin me? Duhu. Sai ya fi ganin duhu fiye da lokacin da bai fara ganin hasken ba. Ina fatar haka ne ko? Sanda mutum na cikin haske sai hasken ya kyafce, to sai ya yi jin cutuwa da duhun nan, sai ya fi ganin kaurin duhun nan fiye da me? Fiye da kamin ya fara samun haske ɗin. Ina fatar an fahimta. To shine sai Allah subhanahu wataala ya ce to sai zan ba su gani, ba su ganin ma haulahum, abin da ke kewaye da su, mutahayyirina, shikenan sai su ta ɗimuwa, su ta fagamniya, an tariqi, gabarin hanya, khaifina, tsoro kuma sai ya dawo, don komi na iya faruwa a tsakiyar gada, fitilan mota ta kyafce, ana tsakiyar gudu, ai iyakar tsoro tashi hankali kenan ko? A ƙwarai ko, babba ko, ai sai maganar gahara duniya ko lahira, salamu alaikum, don da an yi wannan kuma sai abin da hali yayi. To shine Allah subhanahu wataala ya ce sai su komo khaifina, suna masu tsananin tsoro. To fa kadhalika haula'i, to haka misalin munafukai yake. Aminu, farko sun nuna kamar sun yi imani, bi izhari kalimatil imani, domin sun bayyanar da kalmar imani, ita ce me? La ilaha illallah. Sun yi la ilaha illallah, don haka kamar haske yayi me? Ya kama, tunda sun yi la ilaha illallah, sun bayyanar da kalmar imani. Amma fa idza matu, idan suka mutu, ja'ahumul khawfu, to tsoro zai zo masu, wal azabu, da azabar Allah. Saboda me? Saboda la ilaha illallah ga baki take, bata kai zuciya ba, bata kai zuciya ba, don haka ba za ta yi musu amfani lahira ba. To Allah ta'ala ya kiyashe mu. Sai Allah ya ce summun, sai su munafukai ɗin nan da sauran kafurai, watan summun, watan makafi ne, kurame ne. Hum summun anil haqqi, sun kurunce gabarin jin gaskiya. Fala yasma'unahu, ba su jin gaskiya, sama'a qabulin, amma ji na karɓa. Ba wai kurame ne na hili ba, na in an yi magana ba su ji. A in an yi magana suna jin sauti, suna jin lafazi, amma ba su aiki da maganar. Sun zan kamar me kenan? Kamar ba su ji ba, sun zama kurame kenan. Ko yaro an bai jin magana, sai a ce wani bai ji. Ana nufin in an yi magana bai ji, me ake nufi? Bai aiki da abin da ya ji, ko ba gane, bai aiki da abin da ya ji din, sai a ce ai bai ji. Nan ba ana nufin ji na zahiri ba, ji na ma'ana. Tunda amfanin ji ai aiki da abin da an ka ji. To tunda ba su yi aiki da jin su ba, sun zan kamar me kenan? Kamar ba su ji ba, sun zan kamar kurame. To.
Shi yasa Allah ya ce kurame ne, fala yasma'una, wato anil haqqi, gabarin jin gaskiya, fala yasma'una, ba su jin gaskiya, sama'a qabulin, ji na karɓa, bukkumun, sannan kuma bebaye ne, khurusun, bebaye ne, anil khairi, gabarin furta alkhairi, ba su iya furta alkhairi, fala yaquluna, ba su iya ambata alkhairi, umyun, sannan makafi ne, an tariqil huda, gabarin ganin hanyar shari'a, fala yarawnahu, ba su ganinta. Shi ma in mutum ya zanto cewa ya zo cikin fushi, za ga an ce ya zo bai ji bai gani. Me ake nuhi? Ga wane da wane da ya kamata a ce don su ya kashe wuta, amma bai kashe ba, sai a ce ko da ya zo bai ganin kowa, alhali kuma yana ganin gani na zahiri, amma tun da ganin kowan bai sa ya fasa abin da ya zo da niyyar yi ba, sai a ce bai ganin kowa. An fahimci ma'ana? Kaga gani na hakika kenan, na rashin amfani da ganin, to shine ake nufi. Sun zama umyun, makafi ne, an tariqil huda, gabanin ganin hanyar shari'a, wala yarawnahu, ba su ganin shi, fahum la yarji'una, kuma su ba su komowa, anid dalalati, gabanin bata, kullum akan bata suke, sun ki dawowa. Subhanallah, Allah ta'ala ya kare mu. Au ka sayyibin minas sama, au ko kuma misali na biyu shine, ko misalin su na biyu, ina ko daga wannan misali an fahimci munafinci ko sun yi kalmar imani la ilaha illallah, amma bata kai zuci ba. Shine misalin kamar suna cikin hasken la ilaha illallah, amma da nan duniya kenan, dan ba za a yaƙe su ba, ba za a ce masu kafirai ba, amma da an je lahira babu hasken. Saboda me? Saboda bai kai cikin zuciya ba. Sai tsoron da suke yi na azaba sai ya dawo musu, don gara azabar duniya da azabar lahira. To sai Allah subhanahu wataala ya ce au, ko kuma misalin su na biyu, kasayyibin, kamar misalin ruwan sama ne, girgije ne, kasayyibin ai sahabatin, kamar girgije ne, ka ashabi matsarin, ma'ana kamar ma'abuta ruwan sama ne, kamar mutanen gari ne waɗanda suke ruwa yana sauko musu minas sama'i, daga sama, shine minas sama'i min jihati sama, fihi zulumatun. Farkon hadari ba yana da duhu ba, musamman wanda Laraba suke ce ma addima, irin bakin girgijen nan wanda duk inda kake zaka ce kai kai, dubi sama, sama ta sha toka, mazan a yi gida, kaga za ta yi duhu ko? Shine wato fihi zulumatun, hadari sanda ya fara ruruwa za a ga akwai duhu a me a cikin shi, mutakathifatun, wato wanda yake mai kauri, wani duhu cikin wani, za a ga duhun wani ya fi wani, ba haka za a ga sama ta yi ba, musamman irin hadarin marece ɗin nan, za ka ga nan take wani ma wani duhu duk ya rufe, ya lulluɓe sama gaba ɗaya, ya lulluɓe ƙasa. Shine fihi zulumatun, a cikin wannan hadari akwai wato dufai, mutakathifatun, masu shiga cikin juna, zulumatul laili, ga dai duhun dare, wa zulumatus sahabi, ga kuma duhun giragizai, wa zulumatul madari, ga kuma duhun ruwan da giragizan suka kunsa. An fahimci ma'ana? Shi yasa Allah ya kira shi da zulumatun, aka yi jam'i, watan dufai, ga duhun dare, ga duhun hadarin shi kan shi, ga kuma duhun ruwan da hadarin ya kunsa. Kaga ya zama plural kenan, ya zama jam'i kenan, aka ce zulumatun. Wa ra'dun, sannan kuma ga tsawa. Tsawa ita wannan tsawa, Shehu ya ce malamai sun yi saɓani akan mecece ita. Ar-ra'adu, wasu sun ce ar-ra'adu ɗin nan al-malakul muwakkalu bil matsari, shine mala'ikan da aka wakilta da kula da ruwa, shine ar-ra'adu, mala'ikan kanshi shine ar-ra'adu. Au sautuhu, wasu suka ce a'a, ba mala'ikan ne da suna ra'adu ba, ar-ra'adu ba, sautin shi, tsawar da yake, to wannan sautin nashi shine ar-ra'adu, wanda aka jin rugugun ɗin nan, tsawa, to shine ar-ra'adu din, ba hakikanin mala'ikan ba, sautin nashi shine ra'adu din. Duk an yi saɓani. To duk girgije ya ƙunshi wannan ko? Wa barqun, sannan ga walqiya, walas, sai ga walqiya ta wulqa, yaj'aluna asabi'ahum, to su masu girgijen nan, masu ruwan sama ɗin nan, idan walqiya ta fatsa ta yi kwatsa ɗin nan, sai kaga yaj'aluna, suna sanya asabi'ahum, yatsunsu, fi azanihim, cikin kunnuwansu, saboda za su ji kamar jin su yayi me, ya dwaɗe, saboda ƙarfin me wannan tsawa ɗin. Sai ga sun maza maza sun yi me, ko yanzu in tsawa ta kai tsawa, musamman 'yan uwa mata, za ga sun maza sun dwaɗe kunne, ko ba ka, saboda tsawar ta musu ƙarfi, sautin ya musu ƙarfi a cikin kunnuwansu. Ina fatan an fahimta. To shine yaj'aluna asabi'ahum, sai su sanya yatsunsu, fi azanihim, cikin kunnuwansu, min ajli sawa'iqi, saboda dalilin wannan tartsatsin na me, na tsawa, wannan ƙarar ta tsara min ta tsawa, min ajli shiddati sautin ra'adi, saboda dalilin tsananin wannan sauti na wannan tsawa, li alla yasma'uha, Don kada su yi me? Su ji tsawar, sai ga sun sa yatsu sun daɗe kunnuwansu. A nan wato an yi abin da ake ce ma itlaqul kulli bi iradatil juz'i a ƙa'idar malaman balaga. Wato an ce yaj'aluna asabi'ahum, suna sanya yatsunsu. Yatsunsu lalla yatsa nawa ake sawa a kunne? Kuma gudan gaba ɗaya? Yau ba kun gani ko gudan gaba, ko gaba farko an mula ba ta ma shigewa ko ita, amma sai Allah ya ce suna sanya yatsunsu. Ashe kaga an yi itlaqul kulli bi iradatil juz'i, an ce yatsu amma ana nuhin kan yatsa guda, kan yatsa, kan yatsan ma bai shigewa, ko kan yatsan ma manuni bai shigewa, amma an yi amfani da lafazin yatsu gaba ɗaya. To dama Qur'ani ana wannan da ake ce ma itlaqul kulli bi iradatil juz'i, a faɗi gaba ɗaya amma ana nufin wani yanki, ko a faɗi wani yanki ana nufin gaba ɗaya, sai a yi itlaqul juz'i bi iradatil kulli. Kamar da Allah ya ce a cikin tabbat yada, Allah ya ce tabbat yada abi lahabin wa tabba. Yada abi lahabin, yadu ba hannu ɗaya ba, in ka ce al yadu hannu ɗaya, yadun hannu ɗaya, in za ka ce hannu biyu ya za ka ce yada ni, ba shine tasniya ba, ana yin tasniya da alif ko bil alifil fa'il musanna wakila, dama ana yin tasniya da alif, sai ka ce waladun yaro ɗaya, in za ka ce biyu sai ka ce yaya waladani, bintun yarinya ɗaya sai ka ce bintani, kitabun littafi ɗaya kitabani misali, yaumun yini ɗaya yaumani. To da haka nan da aka ce yada abi lahabin, me ake nihi? Hannayen Abu Lahab guda biyu. Sai Allah ya ce tabbat yada abi lahabin, hannayen Abu Lahab guda biyu sun taɓe sun shiga wuta. Don Allah hannayen ne za a yanke a watsa wuta? Me ake nufi? Dukkan shi. Amma kaga an yi amfani da hannuwan shi kawai biyu, amma ana nufin dukkan shi. Kaga an yi itlaqul juz'i bi iradatil kulli kenan. To duk ana wannan ka'ida ta balaga. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim min as-sa'iqi hadara al-maut khawfal maut, dan tsoron mutuwa, min sama'iha, na jin wannan tsawa. To kazalika haula'il munafiquna. To yadda muka ba da wannan misali inji Allah, to haka misalin munafukai yake. To sura amuna me fashin baki, ba dai an bada misalan ba, to bari ku ji kowanne misalin inda za a sauke shi, za a shigar da shi. Na farko, idza nazala alqur'anu, idan qur'ani waton ya sauka, wa fihi dhikrul kufri, a cikin alqur'ani ɗin nan aka zo da ambaton ayar da ta sauka, sai ta ambaci kafurci a ciki. Shi kafurci da Allah haske ne ko duhu ne? A kafurci duhu ne. To shi an misalin hadarin duhun nan na me? Na hadari. Waɗannan kalmomin na me? Na kafurcin da aka ambata. To shine almushabbahu bizulumati. Wannan kalmar ta kafurci da aya ta sauka ɗauke da ita, shi ita ce aka sifanta da me? Da duhu. Wal wa'idu, sannan kuma bayan an faɗi kafurci akan faɗi makomar kafurai ɗin, cewa ina ne? Wuta. Kaga narko ne ko? To wannan narko da ake yi na magana a cikin kafurci, almushabbahu bir ra'adi, shine aka kwatanta da tsawa. Domin ko mutum yanzu misali, Allah ya sauƙi, Allah ya kare, mazinaci, sai ya ji ana faɗin irin ababen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayanin sakamakon zina, zai rinka jin wannan lafazi kamar me? Kamar tsawa. Ko haka zai rinka jin shi ba? Zai ji shi kamar tsawa. Idan ya ji ana karanta hadisan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tsoratarwa na anisanci zina, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ranar alkiyama a cikin wuta, watan yan wuta za su rinka wata ƙara suna kururuwa. In aka ce lafiya, su ce wani wari ne suke ji, bala'in da suke ji na jin warin ya fi azabar wutar da suke sha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko kun san wannan warin menene? Sabai suka ce a, ya ce warin wasu ruwa ne da ke fitowa a cikin farjojen mazinata. Warin da waɗannan ruwan suke yi ya fi azabar wutar bala'i ga 'yan wuta. Saboda abin bai da kyau, bai da kyau, bai da kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce baya ga shirka da Allah babu wani zunubi mafi girma kamar zunubin mutum ya sanya digon maniyin shi a mahaifar da bata halatta ba gare shi. Baya ga shirka da Allah ba abin da ya kai wannan girman muni. To kaga masu wannan mugun aiki, Allah ya shirya, in suka ji ana faɗi irin waɗannan, da Allah ya za su je wannan muryar sannan ake faɗi, kamar tsawa za su ji ta. Yawwa, kamar za ka nan take jiki ya niƙe.
Ya rikice yawwa. To shine su kafirai sanda su aya ta sauka, a cikin ayar akwai ambaton kafurci. Shi kafurci duhu ne. To shine kafurcin da ayar take ɗauke da ambaton shi, shine Allah ya sifanta da me? Duhu. Wannan tsawa kuma shine sakamakon kafurcin da ayar take me? Ɗauke da shi. To in suka ji sakamakon kafurcin da suke ɗauke da shi, sai su ji wannan bayanin kamar me? Kamar tsawa. To shine ya race su sosai yawwa. To shine aka sifanta da tsawa. Ina fatar an fahimta ko? Wal hujajul bayyinatu, sannan hujjoja mabayyana, su waɗanda Alƙur'ani yake zuwa da su game da tabbatar da samuwar Allah da kaɗaituwar shi, da hujjoja mabayyana masu tabbatar da manzancin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, al-mushabbahatu bil barqi, su ne ake kamantawa da walƙiya. Don Allah, walƙiya mece ce? Ba haske bace ba? To ai kaga dalilan da ke bayanin Allah akwai shi, ba haske gare su ba? Dalilan da ke bayanin manzancin manzo Allah ba haske gare su ba? To su ne ake sifantawa da aka sifanta da me? Walƙiya. Kaga kafurcin nasu shine me? Duhu. Wannan narko ɗin da ake musu bayani na sakamakon kafurci shine kwatankwacin me? Tsawa. Waɗannan hujjojin mabayyana game da samuwar Allah su ne aka sifanta da me? Da walƙiya. Kun fahimci misalin? Bai fito ba? Kun ji misalin ya fito ƙarar ko? To shine Allah subhanahu wataala yake magana akai. Sai ya ce yasudduna adhanahum, to sai su daɗe kunnuwan su li Allah yasma'uhu, don kada su ji wannan bayanai, fayamilu ilal imani, don in suna saurare to za su karkata zuwa ga imani. To sai su sa hannuwa su daɗe me? Kunnuwansu, don kada su ji bayani ya kama su. Don in dai mai ɓanna yana sauraron wa'azi yau da gobe, insha Allah wata rana me? Bari zai kashe wuta zai yi, ko ba gane, zai kashe wuta. To shi yasa suke daɗa kunnuwa don kar su ji gaba da saurare su dawo su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai su sa yatsun su yi me? Su daɗe kunnuwa, ba sai sun ji za su bi ba. Ka gani, wa an ce wai ta ce kai dai aka ji, ta kaba kai ko karuwa da ta ji mai wa'azi, malamin ta ce a kai dai aka ji, sai ta tahiyarta. Saboda wai in dai ta tsaya ta saurara, a za gobe ba ta zuwa wurin ka. To sai ta ƙi tsaya ta zo ta ce wai shi dai aka ji, ni kaga inda na yi, sai ta karkata aka ta taya. Saboda in dai za ta saurare shi za ta shiryu. To shine ma'ana. To an fahimci ma'ana. To shine Allah subhanahu wataala yake cewa watan suna daɗe kunnuwansu don kada su ji me? Watan wannan wa'azoza, fayamilu ilal imani, su karkata zuwa ga imani, wa tarki dinihim, kuma su bar addinin su na kafirci. Wa huwa indahum mautun, su kuma gare su barin addinin su na kafirci kamar mutuwa ce. To shi yasa aka sifarta cewa hadaral mauti, dan tsoron mutuwa. Menene mutuwar? Barin kafircin. Su gare su in suka bar kafircin sun mutu. To shi yasa sai su ki sauraron wa'azi, dan muddin za su saurari wa'azin nan za su bar kafircin. An fahimci ma'ana? Muddin sun saurari wa'azin nan, in su ko gare su idan suka bar kafirci sun mutu. To su ko ba su son mutuwa, shi yasa sai su ki saurari. Ina ga misalin ya fita ko? To shine ai hadaral maut. Wallahu, ubangiji, muhitun, mai kewayewa ne, bil kafirin, da kafirai. Ba inda kafirai za su je su tsere ma Allah, ko akwai shi? Allah ya kewaye da su, ba inda za su tsere ma Allah. Ilman, Allah ya kewaye da sanin su, wa qudratan, Allah ya kewaye da cikar iko a kansu, saboda wallahu ala kulli shay'in qadir, fala yafutunahu, ba su kucce ma Allah. Yakadul barqu.
يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
Yakadul barqu, sai walƙiyan nan ta kusa, ya khtafu absarahum, ta kusa da ta fauce ganin su. Ko yanzu a cikin dare idan aka walƙa wata walƙiya, in kai ido huɗu da ita ka ganta, ko da zaka sauke idanunka ƙasa za ka ga ganinka bai dawo ba ko kamar ta tafi da me ganinka, sai bayan wasu mintota sai ka dawo tangaram. To shine ya kadul barqu yakhtafu absarahum, har sai ya kusata wannan walƙiya Ta tauce mai ganin su, ya akhudhuha, ta cire ganin su, bi sur'atin, da gaggawa, shine al-khatfu, taucewa fit. Walƙiyar ba da sauri take wulƙa ba walas, kuma da ta yi kamar ta tafi da ganin, sai mutum ya dan samu dan lokaci, sannan me, sannan ya dawo normal, kuma ganin nashi ya dawo. Kamar ma'anar shi walƙiyar ta tafi da me, ganin shi. Shine Allah subhanahu wataala ya ce ya kadul barqu, walƙiyar nan tana kusa da ya khatafu absarahum, ta fauce ganin su. Kullama adaa lahum, duk sanda wannan walƙiya ta haska gare su, mashau fihi, sai su yi tafiya a ciki. Duk sanda walƙiya ta haska a cikin duhu, ba ka ga hanya ba, to sun ga hanya sai su yi tafiya. Amma wa idza azlama alaihim, in kuma walƙiyar ta ƙare wata yi duhu, ƙamu, sai su tsaya, dan ba su san ina za su aza kafa ba. Kaga tafiya ta ƙare kenan. An fahimci ma'ana. Waƙafu, sai su tsaya. Tamthilul li'izaji ma fil qur'ani, to wannan misali ne ake yi na girgizawa abin da ke cikin alqur'ani min alhujaji, na hujjoja. Wani lokaci in aka dan yi sa'a suka dan saurara ko yaya, sai su rikice, sai su kai in fa suka ci gaba da zama cikin kafircin nan akwai matsala. Sai su dan tsaya kamar me, sai su yi kamar za su yi wurin musuluncin, amma da aya an dan kwana biyu aya bata saka kuma ba, sai su ci gaba da kafircin nasu. An fahimci ma'ana. To shine li'iz'aji ma fil qur'ani min al-hujaji, wato saboda girgizawa abin da ke cikin alqur'ani na hujjoji, yana girgizar da qulubahum, zukatansu, wa tasdiqihim, da kuma gaskatawa su, lima sami'u fihi, idan suka ji a cikin alqur'ani, mimma yuhibbuna, abin da suka so. Sanda alqur'ani ya sauka da bayanin abin da ya musu daɗi, su ce sun yadda, sun yadda. An fahimci ma'ana. Wa wuqufuhum amma yakrahuna, sanda kuma ya sauka da bayanin abin da ba su so, su ce ba su yadda ba. An fahimci ma'ana. Su ne Allah yake maida ma da martani cewa afa tu'minuna ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'din, yanzu yayi daidai ku yi imani da sashen alqur'ani ku kafirce ma sashe? Amma jaza'u ma yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab wa wallahu bighafilin amma ta'malun. To shine ai Allah subhanahu wata'ala ya ce in kuma suka ji abin da ba su so, sai ba su yadda ba, sai su ƙi. Kaga inda suka tafi kamar inda aka yi mai aka saukar da bayanan da sun kai musu daɗi, sai su yi mi, sai su bi, su yi tafiya a ciki. In aka saukar da bayanan da bai musu daɗi ba, sai su yi mi, sai su tsaya ba su bi. To shine aka kaga kamu ɗin kenan. Duk sifar munafukai ɗin ce. Ina fatan an fahimta, ba wai zahirin walƙiyar bace ba. Daga nan kun fahimci abin da shewa ya yi mana bayani ɗazu, cewa amfanin misali, ana baka misali da abin da kake gani ne don ka fahimci abin da baka gani. Ita walƙiya da girgije da tsawa duk muna ganin su. To sai ana ba mu misalan kafurci da gaskiya da me, da abin da muke gani, don shi kafurcin ba a ganin shi. Sai ana ba da misalai da abin da ake gani don me? Don a fahimci saƙon da ake son a isar. Ina fatan an fahimta. To shine Allah subhanahu wataala ya ce hadha mithalul munafiqina, wannan shine misalin munafukai. Almunafiqu, shewa ya ce gaskiyar magana, hakikanin al'amari, munafiki dai kafirun, kafiri ne, domin ba a imani rabi. Ko ana imani rabi? A ce an yi imani inda ake so, amma inda yayi daɗi, inda bai yi daɗi ba kuma ba a imani ba. An taɓa imani haka nan? Ai Allah subhanahu wataala cewa ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi silmi kaffa, gaba ɗaya ake shiga musulunci. In za a imani gaba ɗaya ake yi. An fahimci ma'ana. Ko yanzu mutum ya raba kafa, masoyinka ne rabi kuma maƙiyinka ne rabi, to me amfanin me zaka da soyayya? Ya ma haɗe gaba ɗaya, ya haɗe ƙafafun shi ko? Amma ya ce wai rabi yake son ka, rabi kuma bai son ka, to ai ma haɗe ƙafafun shi ko? Ko dai ya haɗe cikin me, ko kuma ya haɗe cikin rashin so. Yawa, amma me a wani rabawa? To shine ma'ana. To Allah ta'ala ya kiyashe mu. Shine Allah subhanahu wataala ya ce wannan shine misalin munafukai. Almunafiqu kafirun, shewa ya ce munafiki dai kafiri ne. Walakin lamma ra'a annabiyya, sai dai lokacin da ya ga annabi sallallahu alaihi wasallama sahibu saifin, watan sahibu saifi man khalafahu, ya ga cewa annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya bashi ikon amfani da takobi ga duk wanda ya saba mai. To don tsoron takobi sai ya ce me? Sai ya ce ya bi. Yawwa, don tsoron kaifin takobi. Yawwa, wa man lam yujib taw'an falisayfi taqatun, inji Shehul Fazazi ko? Duk wanda bai yi ma manzo Allah biyayya a da'a ba, to za a ba takobi dama. Kuma gane ba akan shi.
To su ko ba su son a ba takobin dama a kansu, sai su yi me? Sai su bi sai don tsoron ka ga duk wanda ya bi don tsoron wani abu, ba don Allah ya bi ba kenan. Yawwa, to shine shi yasa tunda ba don Allah suka yi ba, Allah bai son wannan biyayya. Don haka munafukai in kafirai ne kawai. Shine walakin lambara annabiya, sanda ya ga annabi sallama sahibu sayfi man khalafahu, manzo Allah ma'abucin takobi ne ga duk wanda ya saba mishi, qatalahu, zai sahibu saifin, wato ma'abucin takobi ne, man khalafahu qatalahu, cewa duk wanda ya saba mishi zai kashe shi, wani haba malahu, ya ƙwace dukiyar shi ta zama ribar yaƙi. To ata sai ya zo wajen manzon Allah sallama wa aqarra bi shahadataini, sai ya furuci da la ilaha illallah muhammadur rasulullah a baki, amma a zuciyar ba haka ba ne ba. Sai ya ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah, kuma hakika annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Amma walaysa bi musaddiqin bi qalbihi, sai dai bai gaskata har a cikin zuciyar shi ba. Wa yusalli ma'al muslimina, kuma zai zo masallaci ya yi sallah da musulmi. Wa ya tasaddaqu, zai ba da zakka don lalura, don in bai ba da ba za a ce lalle bai imanin ba, to sai ya ba da ta lalura. An fahimci ma'ana? In yayi haka a sama nafsahu, kamar ya kare kan shi bi hadha, da yin waɗannan ayyuka. Wa asama amwalahu, kuma ya kare dukiyar shi ma da muhayyan, matuƙar yana raye. Walakin nal mauta, sai shehu ya ce to amma ai ya mance ne, ai ita mutuwa atin tana nan zuwa, ai ba akwai ranar tono asiri ba. Inna ya asirta kafurcin, ya bayyanar da me? Imani, ya bayyanar da musulunci. To akwai ranar tona asiri, ai asirin nan da yake ƙunshi a zuciyar shi na me? Na kafurci, zai me? Zai bayyana. Yawwa, shine shehu ya ce walakin nal mauta atin, ya mance da ai mutuwa na nan tahi. Fa idza mata, in ya mutu, dakhala fi azabin, zai shiga cikin wata irin azaba ashadda mimma kana yakhafu, wadda ita ce mafi tsanani fiye da abin da yake tsoro. Walau sha Allahu, da Allah maɗaukin sarki ya so, la dhahaba bi sam'ihim, ai da ya tafiyar da jin su, watan bi ma'ana asma'ihim, watan kunnuwansu, wa absarihim, kuma Allah ya tafiyar da ganin su. Kun gane abin da shi yake da ya ce bi ma'ana asma'ihim, tunda an ce law sha Allahu la dhahaba bi sam'ihim, ma'anar shi bi asma'ihim, domin mutum 10 suna iya ji da kunnen mutum ɗaya, kowa da wani kunne yake ji. Kaga ba a cewa bi sam'ihim kenan, sai a ce bi asma'ihim, kowa yana ji da kunnuwan shi. To amma sai Qur'ani yayi ijazi sai ce bi sam'ihim. Ai ba taruwa suke yi akan ji guda ba, taruwa suke yi a ji guda, kowa da nashi ji ai. To ko da Qur'ani ya ce bi sam'ihim, ma'anar shi bi asma'ihim ne, amma sai aka ce bi sam'ihim, ma'anar shi bi asma'ihim. Allah zai tafiyar da asma'ihim, wato jinsu, wa absarihim. Ai kaga nan Allah bai ce wa basarihim ba, sai ce wa absarihim, saboda idon wani bai ganan ma wani wani abu, ko idon wani na kallon ma wani wani abu, kowa yana kallo ne da nashi ido ai. Yawwa, zaba Allah bi sam'ihim ai bi asma'ihim wa absarihim, da gannansu. Inna Allah, lalle Allah, qadirun, macikin iko ne, ala kulli shay'in, akan komi da komi, sha'ahu, wanda ya so. Wa minhu, yana daga cikar ikon Allah, izhabu ma zukira, in Allah ya ga dama sai ya makantar da su da har makantar ma ta zahiri. In Allah ya ga dama sai ya kuruntar da su, kuruntar ma har ta zahiri, tun da ga sunan muna gani. To shine ma'ana. Qarrara wasfal mu'minina, Allah madaukin sarki ya tabbatar da sifar mu'minai, wa wasfal kafirina, da sifar kafurai, wa wasfal munafiqin, da sifar munafukai. Alqur'anu, shi alqur'ani, ba da bi fatihatil kitabi, ya fara da fatiha, suratan muhakkamatan. Ita fatiha sura ce wata ke kyautatatta a lafuzza kullan, dukkaninta. Ma'anar muhakkamatan, a fatiha kaf babu wata kalma, wata jumla wadda ba larabci ba, ko akwai ta? Gabaki ɗayan fatiha babu surar da ba me, babu wata kalmar da ba larabci wadda ake iya ganewa ba. Ina fatan an fahimta ko? Wasanna bi suratul baqarati. To bayan surar farko ta fatiha a alqur'ani, sai Allah ya biyunta da me? Surar baqara. Ba ita ce sura ta biyu ba? Ita kuma awwaluha, farkonta, almutashabihu, wato wasu kalmomi ne masu rikitarwa, domin ba kowa ya fahimce su ba. Da me bakara ta fara? Alif lam mim. Me ma'anar alif lam mim? Allahu a'lam bi muradi, Allah ya sani. Kaga ita fatiha ta fara da muhkamatu, waɗanda suke larabcin da aka sani. Sai Allah ya biyunta da me? Bakara. Ita kuma ta buɗa da me? Mutashabihatu, masu rikitarwa, waɗanda ba kowa.
Ya san menene su ba. Shine mai alif lam mim. Wa hadhihi al-hurufu hiya athqalu shay'in ala al-arabi. Shehu ya ce to waɗannan haruffa na alif lam mim su ne mafi nauyin abu ga Larabawa, li'annahum ma fahimu shay'an, domin ba su gano komai cikin alif lam mim ba. Don in ka ce abin da ake ka dai gane wannan alif ne, wannan lam ne, wannan mim ne, amma baka san me ake nufi da shi ba. Sai ka ce kaza aka nufi, sai wani ya ce a ni kuma kaza ni fahimta. Sai ka ce kaza ake nufi, sai wani shi kuma ya ce a'a kaza ni fahimta. An fahimci ma'ana? To ashe kaga shi babu abin da yake ma Larabawa nauyi irin waɗannan ne kalmomi waɗanda suke ba muhukamai ba. La'annahum ma fahimu shay'an mimma tatadammanu, domin ba su fahimci komi na abin da waɗannan kalmoma suka kunsa ba. Wal qur'anu, shi ko alqur'ani haythu annahu mu'jizun, saboda shi alqur'ani mai gajiyarwa ne, bi fasahatihi, da hikimar shi, wa balagatihi, da fasahar shi, wa ikhbarihi al-ghaiba, da kuma bayar da labarin gaibin shi. Lakinnahum, sai dai cewa su yafhamunahu, suna fahimta inda kalmomin suke na me, na Larabci, dan hum urubun, su Larabawa ne, yafhamuna kullama ja'a fil qur'ani, suna iya fahimtar duk abin da ya zo a cikin alqur'ani, saboda shi ma alqur'ani balarabe ne. Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ar-ruhu min ala qalbika litakuna min al-mundirin bilisanin arabiyyin. Shi qur'ani balarabe ne ai. To sai ya zanto cewa suna iya fahimtar abin da ya zo na alqur'ani hatta ja'at hadhihi al-hurufu. To shi yasa sai waɗannan haruffa suka zo. Ina abun a ce masu wai in sun iya ruwa ba su iya laka ba, in sun san jumlolin Larabci to ai ba su san waɗannan haruffa ba, sai a rikitar da su da shi. Saboda wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, ba mu iya kewayewa da wani abu na ilimin Allah sai iya abin da Allah ya so subhanahu wa ta'ala. To in ya zan duk abin da Qur'ani ya zo da shi kowa ya fahimta ido bai guda, to ina buwayar ta Alqur'ani take? Ina mu'jizar? To ai yana daga mu'jizar Alqur'anin ya zan wani abu a kasa fahimtar hakikanin shi, dole sai an mai da manuwa ga mai ita, shine Allah. To wannan yana cikin buwayar Alqur'ani ai. Ina fatan an fahimta. To shine ai ya ce hum urubun yafhamuna kullama ja'a fil qur'ani hatta ja'at hadhihi al-hurufu, har sai da waɗannan haruffa suka zo awaila suwari, farkon surori, ma shammawlaha ra'ihatan. Wane mutum? Shehu ya ce to amma su waɗannan haruffa su ko kamshi, ko kamshin ma'ana ba su ji ba, ba su shaƙi ko kamshin ma'ana waɗannan haruffa ba. Wasu nan hiya ashaddu alaihim, ita ce mafi tsanani a kansu. Hum ma'a kufrihim, su tare da kafurcin su, wa inadihim, da tsaurin kansu, urubun, ai Larabawa ne, fusaha kun masu fasaha ne, ya'lamuna tafsira kalamil arabi, sun san tafsirin kalmomin Larabawa. Wa kullu kalimatin min al-arabiyyati, duk kalmar Larabci tahmilu ma'ani, tana iya ɗaukar ma'anona da yawa. An fahimci ma'ana? Tana iya ɗaukar ma'anona daban-daban, tuwafiqu, wadda za ta yi daidai da tsab alkalimati, daidai da abin da kalmar ke nuhi. Misaluhu, shehu ya ce misali, in ƙulna, idan muka ce kalimatun, kalimatun da Larabci me ake nufi? Kalma ɗaya ko mufrad, singular kenan, kalimatun. To amma in muka ce kalimun wa kalimun, yawa, kalmomi da yawa, ba jam'i ba kenan, plural kenan. Kalimatun kalma ɗaya, mufrad kenan. Kalimun, yuharrifuna al-kalima, kaga ay yuharrifuna al-kalimati ake nufi, saboda al-kalimu jam'i ne. Ina fatan an fahimta. To shine shehu zai ba mu misali, ya ce idan muka ce kalimatun kalma ɗaya, kalimun kalmomi da yawa, murakkabun min kafin walamin wa mimin wa mimin. Su kalmar kalimu da me aka haɗa su? Kaulasan ka sai lam li sai mim mu, kalimu kenan. Ba da su aka rakkaba su ba. Hadha ma'anahu fil lugati al arabiyyati ash-shiddatu. To ma'anar wannan a cikin kalmar, a cikin lugar Larabci tsanani ake nufi. Yana iya ɗaukar alkalimu tsanani, yana iya ɗaukar alkalimu kalmomi. Ina fatan an fahimta. Shehu na so ya ba mu misalin cewa da yawa wata kalma ta Larabci tana iya ba da ma'anona da yawa. An fahimci ma'ana? Kamar yadda in bai yi karambani ba, ko da Hausa ma Mu ma akwai wasu kalmomin da suke iya ɗaukar ma'anona da yawa, kamar ji. Ji, kalmar ji ma'ana guda gare ta da Hausa? Ba guda ba ce ko? To ma'ana nawa ce gare ta ko? To da wace da wace? Ji, ji, ji da me? Wato shi ji akalla yana da ma'ana biyu da Hausa. Za ka ce ina jin magana, ina jin murya, ka ga da me ka ji? Amma in ka ce ina jin yunwa fa, kaga duk ji ne ko? Kun ga ji yana iya ɗaukar abin da za a ji da kunne, yana iya ɗaukar filin, ko ba gane ba, ka ji amma ba wai ta kunne ba. Kun ga ko Hausa ashe tana da wata kalma guda wadda take da me ma'anona da yawa. Ai tana ma da yawa. Don kana cewa ina jin bacci, bai kamata a ce kalar jin bacci irin kalar jin yunwa ba ne. Yau akwai bambanci ko? Amma duk da me ake amfani? Ji, ko ba gane ba? Ina jin tsoro, ya kamata a ce yanayin jin tsoro shine yanayin jin yunwa ko shine yanayin jin bacci? An fahimci ma'ana? Ina jin kunya, kuma gane ba? Sannan ina jin magana, kuma gane, ina jin sauti. Kun ga ji duk ana amfani da kalmar ji amma da ma'anoni da me daban-daban. To ashe ba larabci, mun gode ma Allah, ashe Hausa ma tana da faɗi, tana da yalwa. Ga su malam nan muna da professor na Hausa. Kaga in ya zo zai zanto cewa wannan ji ko da da Hausa zaka ga kalma guda ce amma tana da ma'anoni. To balantana Alqur'ani, balle larabci, wanda larabci ya fi kowane yaren duniya faɗi. Ai mun yadda ko? Duk yaren da Allah ya zaɓa manzon Allah ya kamata ya fi kowane yare ai. Tunda shi manzon Allah ya fi kowa, kuma komi na manzon Allah ya fi na kowa. To da haka hatta yaren manzon Allah kamata ya zan ya fi na kowa ai. To da haka Hausa ma ta yi ma'ana, ta yi kalma guda mai ma'anoni da yawa, balantana me? Balantana larabci. Ina fatar an fahimta. To shine shehu yake mana bayani akan wannan. Yace hadha ma'ana fil lugha al arabiyyati ashidda fata'ati fi kulli ma'aniha, tana iya zuwa a cikin dukkan ma'anonanta. Ya zaharu min hashiddatu, wanda tsanani na iya bayyana daga gare ta. Minha, daga cikin ma'anonin tsanani akwai alkalimatu, a ce kalma ɗaya, li'annaha taqra'u sam al insani. Abinda yasa akan ce ma kalma tsanani domin tana ƙwanƙwasar kunnan mutum, musamman in an yi ta da ƙarfi zai ji ta shige shi ba daɗi ko? Habawa ne kana ka zo kamin kwatsatsa cikin kunne, zaka ji ta bugi kunnen ka ba daɗi. To da wannan ma'ana ne yasa Larabawa suke kiran kalimatu da tsanani, don tana iya yin tsanani a wajen me? Kunne, a wajen ji. Ina fatan an fahimta. To shi yasa suke bata ma'anar me? Tsanani, saboda li'annaha taqra'u sam'al insani, tana ƙwanƙwasar jin mutum, wa qalbihi da wa qalbahu, da zuciyar shi, hatta ya fahama, har ya fahimci ma tadammanatu, abin da ta kunsa, hatta ya fahama, har ya fahimci ma tadammanatu kalimatu, abin da wannan kalma ta kunsa. Wa minha, daga cikin ma'anonin kalmomin larabci akwai alkalmu. Kaga waccan alkalimu lamɗa yana da wasali ƙasa, to kuma akwai alkalmu, sai ya zan wannan lamɗi shi kuma mai gare shi? Sukuni gare shi. Maimakon kisira sai ya zan mai sukuni gare shi. Alladhi huwa aljarhu shadidu. Da larabci da aka ce alkalmu ana nufin aljarhu shadidu, wato miki, matsanancin miki, irin wato rauni wanda ya zama very deep din ya yi zurhi, wanda kana iya sa yatsa ciki. To da larabci shi ake ce ma alkalmu. Menene ya bambanta? Me ya bambanta shi da waccan ma'anar? Wasali. Waccan alkalimu an malam kisra, wannan kuma alkalmu an malam sukuni, an ɗaure shi, an mishi jazma. To shehu da ya ci gaba da bayani, ina ga tunda ba muna karatun larabci ba ne ba, tafsiri ne muke yi, sai mu dan gara kenan. Ya ayyuhan nasu ubudu. To alhamdulillah, na cewa lokaci yayi, za mu kwana a nan. Abin da muka karanta daidai Allah ya karɓa muna, wanda muka yi kuskure ya yafe mana, ya fahimtar da mu daidai, ya ba mu ikon gyarawa. Alfamar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ba mu alkhairin duniya da lahira, Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya.
Marasa lafiyar mu gida da asibiti, na tsaye da na kwance, maza da mata, yara da manya, na birni da na ƙauye, al'umma na sallama musulmi duk inda suke ba su da lafiya, Allah ba su lafiya. Mu ma Allah ya kare mu da lafiya, ya sa ta amfani mu duniya da lahira. Alfamu sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya yi mana dukkan abin da ya dame mu, ƙarami da babba, duniya da lahira. Allah amintar da mu dukkan abin da muke tsoro, bukatun mu na alkhairi da bukatun da sun ka nemi addu'a a wajen mu na alkhairi duka Allah biya mana don alƙadarin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam da alqur'ani. Duk mai wata damuwa a wannan wuri, kowace iri ce, Allah ya yi mana don alƙadarin annabi sallallahu alaihi da alqur'ani. Duk wanda ke cikin wani tsoro, Allah ya amintar da mu alfama. Wanda ke da wata fata ta alkhairi, Allah ya tabbatar alfama annabi sallallahu alaihi da alqur'ani. Bukatun mu na alkhairi Allah ya biya mana. Ya Allah, ka shirya mu, ka shirya mana iyalan mu. Ya Allah, ka shirya mu, ka shirya mana zuri'ar mu. Ya Allah, ka tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Duk yadda zamani ya rude ya rikice, Allah ka bar mu akan shari'a. Ya Allah, duk yadda zamani ya rude ya lalace ya rikice, Allah ka bar mu akan shari'a. Allah ka tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Ya Allah, ka gwada mana gaskiya gaskiya cika muna arzikin binta. Allah ka gwada mana ƙarya ƙarya cika muna arzikin guje mata. Alfama sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da alqur'ani. Allah ka tsaya mana, Allah ka iya mana, Allah ka yi mana fatayi na alkhairai, ka kawo mana sabon arziki mai yawa mai albarka tabbatacce, alfama annabi sallallahu alaihi wasallam da alqur'ani. Ya Allah, ka kiyaye mana imanin mu, Allah ka kiyaye mana addinin mu, Allah ka kiyaye mana mutuncin mu, Allah ka kiyaye mana iyalan mu, ka kiyaye mana zuri'ar mu, ka kiyaye mana ababen mallakan mu ƙanana da manyan, alfama annabi sallallahu alaihi wasallam da alqur'ani. Ya Allah, halin da ƙasar mu take ciki na matsalolin tsaro, musamman jihar mu ta Zamfara, ya Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ka yaye mana waɗannan matsalola don alƙadarin annabi sallallahu alaihi wasallam da alqur'ani. Ya Allah, don alfarman wannan wata na Ramadanu, ya Allah, don alfarman karance karancen da ake a wannan wata, ya Allah, don alkhairan da wannan wata ya kunsa, Ubangiji Allah ka yaye mana waɗannan matsalolin da suke damu a jihar Zamfara, Allah da Najeriya da duniyar musulunci baki ɗaya. Allah ka dawo muna da dawwammamen zaman lafiya tun daga gidaddajin mu, unguwannin mu, garuruwan mu, jihar mu, ƙasar mu da duniyar musulunci baki ɗaya, alfarma annabi sallallahu alaihi da alqur'ani. Ya Allah, duk waɗanda wannan matsalolin tsaro suka zama sanadiyar su daga musulmi, Ubangiji Allah ka karɓi shahadar su, Allah ka ba su ladar shahada. Ya Allah, waɗanda suka yi raunuka, Allah ka ba su lafiya cikakka. Ya Allah, waɗanda suka rasa dukiyoyinsu, Allah ka maida musu da fiye da abin da suka rasa. Ya Allah, waɗanda suka baro gidaddajin su da sunan gudun hijira, Ubangiji Allah ka amintar da su, Allah ka maida su a mahallayyan su cikin aminci, alfama sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da alqur'ani. Ya Allah, masu wannan aika aika in suna da rabon shiryuwa, Allah ka shirya su. In ba su rabon shiryuwa, Allah ga ka ga su, bayanka ne, ɗiyan bayanka. Allah ka muna maganin su, Allah ka muna maganin su, Allah ka muna maganin su, alfama sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da alqur'ani. Ya Allah, ka tsare mu da tsarin ka, Allah ka kiyaye mu da kiyayewar ka, Allah ka kare mu da kariyar ka, Allah ka tsare mu da tsarin ka, Allah ka tsare mu a gida, Allah ka tsare mu a waje, Allah ka tsare mu dare, ka tsare mu rana, Allah ka tsare mu safiya, ka tsare mu marece, Allah ka tsare mu a cikin kawunan mu, Allah ka tsare mu a cikin iyalan mu, Allah ka tsare mu a cikin zuri'ar mu, Allah ka tsare mu a cikin yan uwan mu, Allah ka tsare mu a cikin addinin mu, Allah ka tsare mu a cikin mu'amalolin mu na yau da kullun, alfama sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da alqur'ani. Marasa lafiyar mu da na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya. Iyayen mu da suka yi wafati, mazan su da matan su da iyayen su da malaman mu da malaman su da shekaran mu da shekaran su, ya Allah ka ƙara musu gafara da jin kai. Ya Allah ka ƙara kyautata makwancin su. Ya Allah ka ƙara kai haske da ni'ima a makwancin su. Waɗanda suka rage mu da su, Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ka sa mu cika muna musulmi masu imani. Allah ka sa mu tashi da shi. Allah ka haɗa mu da su gidan rahama, gidan aminci, tare da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, don alƙadarin shi a wajen ka ya Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.